Shin me yasa har yanzu cinikin ɗan wasa Yan Diomande ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Wai me yasa har yanzu ba a tabbatar da ɗan wasan a sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba? Me yasa har yanzu ba a ce ga cinikin ya rushe ba? A wace matsaya ake ne tsakanin cinikin ɗan wasa Yan Diomande tsakanin RB Leipzig da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Wannan shine tambayoyin da suka fi yawo a tsakanin magoya baya masu bibiyar harkar wasannin ƙwallon ƙafa. To ku biyo ni ku ji yadda wannan cinikin ya maƙale, yasa har yanzu ɗan wasan ba a ce ɗan wasan Madrid ba ne, kuma ba a tabbatar da cewa cinikin ya rushe ba. A cewar rahotanni na baya-bayan nan, takaddama ce tsakanin ejen na ɗan wasan, sabbin ejen na ɗan wasan da kuma tsoffin ejen na ɗan wasan. Da fari dai, ejen ɗin da ke kula da wato cinikayyar ɗan wasa Yan Diomande har zuwa komawa su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ita ce Masidel wato Management. Masidel Management ita ce ke kula da wakilcin ɗan wasan. Masidel Management dai tana da ofis, babban ofisinta a Abidjan da kuma ƙasar Paris, wato birnin Paris na ƙasar Faransa. Ita ce take kula da ɗan wasanni, tasowar 'yan wasanni, cinikayyar 'yan wasanni daga ƙasar Cote d'Ivoire zuwa ƙasar Faransa da kuma wasu ƙasashe na nahiyar Turai. Kuma wannan hukuma tana ƙarƙashin jagorancin a Mas Alain Gradel ne, tsohon ɗan wasan Cote d'Ivoire wanda ya taimaka wa ƙasar wajen lashe gasar cin kofin Afirka AFCON har sau biyu, wanda shine ma ya jagorance ta a matsayin kaftin a shekarar da wato Cote d'Ivoire ɗin ta lashe gasar, wanda ta doke Najeriya, wanda aka fafata gasar, ita ƙasar Cote d'Ivoire ce ta ɗauki nauyin wannan gasar. Max Gradel shine mai wato wannan a takaddama da ɗan wasan, kuma domin shine wakilcinsa. Sai a shekarar 2026 ne, farkon wannan shekarar ne, ɗan wasa Yan Diomande ya canza wakilansa wanda suke jagorantar harkar cinikayyarsa zuwa a Roc Nation. Roc Nation kuma shugaban Roc Nation shine Jay-Z, wannan mawaƙin rap ɗin nan shine ke jagorantar a wannan hukuma wadda take harkar wasanni, musamman ma wakilcin ɗan wasa. Ita ce take wakiltar ɗan wasa Endrick, ita ce take wakiltar ɗan wasa Vinicius Junior, yanzu kuma ita ce take wakiltar ɗan wasa Yan Diomande. Rahotanni sun tabbatar da cewa an cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne da Roc Nation wanda suke wakiltar ɗan wasan a yanzu, wanda hakan kuma bai yi wa Masdel Management ba, bai yi musu daɗi ba, domin kuwa suna ganin cewa har yanzu suna da haƙƙi akan ɗan wasan, har yanzu suna ganin cewa su ne ya dace a bawa commission, a bawa lada da ake bayarwa na cinikayyar ɗan wasa. Suna ganin cewa har yanzu suna da haƙƙi a kansa. Wannan dalilin yasa ita Masdel Management ta shigar da ƙara zuwa ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, dangane da cinikin, inda take ƙalubalantar cinikin da Real Madrid ɗin ta yi da Roc Nation, akan cewa har yanzu tana da commission, tana da wani lada da za a bata, kuma da akwai wani sharaɗi da aka karya mata tsakanin yarjejeniyarta da kuma ɗan wasan kafin ya koma Roc Nation a farkon wannan shekarar na 2026, wanda ita Real Madrid bata san Masdel Management ba, Roc Nation ta sani, wanda su ne suke wakilcinsa a yanzu, kuma da su ta cimma yarjejeniya dangane da ɗaukar ɗan wasan, kuma su ne wanda za a iya ba wa commission lada na shiga tsakani na cinikayyar ɗan wasan. Wannan na daga cikin takaddama da yasa har yanzu cinikin ɗan wasa Yan Diomande ya ƙi ci ya cinyewa, domin ko yanzu ƙara tana gaban FIFA dangane da wannan cinikin. Kuma mataki da FIFA ta iya ɗauka shine za ta iya ba da lasisi na wucin gadi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ɗaukar ɗan wasan ya ci gaba da fafata mata wasa. Za ta iya sa a jinkirta wannan shari'a ko kuma cinikin ɗan wasan ma baki ɗaya. Za ta iya kuma rusa cinikin ɗan wasan baki ɗaya. Ya danganta da irin bincike da FIFA ɗin za ta yi da kuma yadda za ta gudanar da shari'a da kuma waye mai gaskiya, waye mara gaskiya dangane da wannan ƙorafi da aka shigarwa da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. To amma kafin mu ɗora da wannan labarin, mai labarai suka ce dangane da makomar ɗan wasan da cinikin ɗan wasan tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da RB Leipzig da wato ƙungiyarsa ta yanzu kenan? Idan muka koma baya, Fabrizio Romano ya rawaito cewa an tabbatar da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Kawai abin da ya zarce wasu 'yan abubuwa ne suka rage a iya cikewa domin tabbatar da ɗan wasan. Kuma har yanzu Fabrizio Romano yana kan bakansa cewa an cimma yarjejeniya fa tsakanin Real Madrid da RB Leipzig domin ɗaukar ɗan wasan. Kawai wasu ɗan abubuwa ne da suke kawo tsaiko wanda zai sa a tabbatar. A nasu ɓangaren, Florian Plettenberg, ɗan jarida mai kawo labaran wasanni a wato a kafar labarai ta Sky Sports Germany, shi yana da ra'ayin cewa, kuma yana da wato shi a nasa ɓangaren a labaran da yake kawowa cewa har yanzu fa ba a cimma matsaya ba tsakanin RB Leipzig da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ana dai tattaunawa tun ba, kuma yana batun cewa Madrid bata ma kawo, bata gabatar da wani sabon tayi, batun tayi da ta gabatar na euro miliyan 100 da RB Leipzig ɗin ta watsi da shi.
Haka dai ana tattaunawa ne domin a ga yadda za a kawo kan wato a tattaunawar, ko kuma yadda za a kawo kan ƙarshen cinikayya tsakanin ƙungiyoyin a guda biyu da kuma tsarin bonus bonus da za a biya. Sai kafar labarai ta AS da ke ƙasar Spaniya, ita ma ta rawaito cewar an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, amma abin da ya rage shine wato bonus bonus na wakilan 'yan wasanni da kuma wasu abubuwa na bonus na tsakanin cinikayyar 'yan wasan, ƙoƙarin sa a Real Madrid idan ya koma, da kuma wani tagomashi da za a iya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Amma Molina, Roman Melina, ɗan jaridar wasanni, shi ne ya fara kawo takaddama, ya fara bayyana ta wannan takaddamar da ke tsakanin Real Madrid da RB Leipzig, ko kuma ce takaddama tsakanin wakilansa na da da wakilansa na yanzu. Daga nan kuma sai kafar labarai ta AS ita ma ta ɗauka cewar akwai takaddama ne tsakanin Real Madrid da kuma wakilansa, tsakanin wakilan Yan Diomande na farko da wakilansa na biyu, wato Roc Nation wanda suke wakiltarsa a yanzu da kuma tsofaffin wanda suke wakiltarsa a da, Masdal Management, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Gradel, tsohon kaftin ɗin ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan da shine yanzu dai abin da ake kai a cewar rahotanni kenan. Mun bibi waɗannan rahotannin domin kawo muku yadda take gudana, amma mafi ingancin maganganu shine wannan takaddama ce tsakanin Roc Nation da kuma ita Masdal Management, wanda yanzu haka yake gaban FIFA. Abin da ake jira shine a ga me ita FIFA din za ta yanke dangane da wannan. Amma batu na gaskiya, mafi yawan labarai sun tabbatar da cewa an riga an cimma yarjejeniya tsakanin Madrid da kuma RB Leipzig domin ɗaukar ɗan wasan, domin dawo da shi filin wasa na Santiago Bernabeu. Sannan kuma abu na gaba shine dan bonus bonus da za a iya bayarwa dangane da tsarin cinikin zai iya kasancewa da yanayin yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, a ƙungiyoyin guda biyu, shine zai rage domin kammalawa, sai kuma cike takardu, sannan da bada dama a je gwajin lafiya. Amma da yanzu mafi tsayi da wannan transfer ɗin, wanda ya kawo abin da ya kawo tsaiko shine wannan kara da ita Masdal Management ta shigar akan cewa tana da haƙƙi har yanzu akan ɗan wasa Yan Diomande, kuma har yanzu ita ce ya dace a bawa commission, a bawa lada na irin cinikayyar da ya faru tsakanin Madrid ko da RB Leipzig. Kar ku manta na gaya muku cewa ita wannan Masdal Management an kafa ta ne a shekarar 2023, wadda take kula da 'yan wasanni da fitar da 'yan wasanni a ƙasar, musamman ma ƙasar Cote d'Ivoire, wanda ta kafa ofis ɗinta a babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire, wato Abidjan, da kuma babban birnin a ƙasar Faransa, Paris. A nan take gudanar da hudodinta na fitar da 'yan wasanni. Sai dai kuma ɗan wasan ya canza waɗannan wakilan nasa ne, inda ya dawo Roc Nation a wannan shekarar da muke ciki. Roc Nation kuma kamfani ne ko kuma hukuma ce da ke kula da wakilcin 'yan wasanni, wanda kuma ya kafa wannan kamfanin shine Jay-Z, wannan mawaƙin rap ɗin, wanda kuma ɗan kasuwa ne ɗan ƙasar Amurka. Amma abin jira yanzu a gani shine me FIFA za ta ce, me za ta iya tabbatarwa, waye yake da gaskiya, waye ba shi da gaskiya. Amma bil haƙiƙa dai an tabbatar da cewa an kammala ciniki tsakanin RB Leipzig da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.